Sallama mutuncin bako ne tunda
To, Allah ya taimake ka, mai girma Sarkin Rafi, barka da zuwa wannan gidan talabijin na Standard Voice. A matsayinka na babban bako na wannan mako, muna so ka gabatar mana da sunanka da kuma matsayinka kafin mu yi maka wata tambaya ta gaba.
Na'am, alhamdulillah, Malam Ibrahim, abinda suna na Yusha'u Sarkin Rafi Dosara, kamar yadda aka sani tun ina jin tun muna firamare haka da ta yi canza su da ba haka yake tahi, Yusha'u Sarkin Rafi Dosara, kuma ni ne uban ƙasar Dosara a halin yanzu.
To, mai girma Sarkin Rafin Dosara, muna so kai ma masu kallon mu bayani dangane da garin Dosara.
To, takaitaccen tarihi na garin Dosara shine garin Dosara an sara shi, in ji Sarkin Rafi Alhaji dan Mu'alledi, Mu'alledi dan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Bello dan Shehu Usman bin Fodi, kamar yadda aka sani kenan. To, wannan garin an sara shi ne lokacin da shi ake cikin irin waɗannan gwagwarmaya ta yaƙe-yaƙe da sauransu, don ya zama kamar kariya, domin lokacin da ake an kasara shi, hedikwatar ƙasar Maradun ana tana Kaya, ana cewa ƙasar Kaya ba ƙasar Maradun ba a wannan lokacin. Shi a Sarkin Rahi na biyu, uba ya gadi uba ne Mu'allidin Bello, wanda ya taso daga Sokoto ya taho da Isa, daga Isa ya taso sara Kaya, wadda ake ce ma ƙasar Kaya. To, bayan ya rasu, lokacin Sarki Musulmi Umar, Alhaji dan shi Alhaji Muhammadu Alhaji ya gade shi. To, Muhammadu Alhaji ɗin nan shi ya sara Dosara, kuma sara Dosara da ya yi a lokacin tunda ana cikin yaƙe-yaƙe, ya sara ta ta zama kamar gari ne na ribaɗi wanda zai zama kariya ga mutanen da za su hito daga irin ƙasashen su Mahara da sauransu, an kaɗin nan da sauransu, don shigowa ga kawo wani farmaki ko hari a cikin ƙasar Kaya ta wannan lokacin, wadda aka ce ma ƙasar Maradun a halin yanzu. A wancan lokacin ƙasar Kaya ake ce mata, don Kaya ɗin ita ta fara zama yadda kwata ƙasar ta farko lokacin Mu'alledi. Sannan lokacin Alhaji ɗin ma, shi da sara Dosara ɗin, shi ma hedikwatar ƙasar tana Kaya kamar yadda an ka sani. To, sai zo sara Dosara zanna nan. Bayan ya zauna kan ya koma Kaya. Daga ƙarshe an ka bar ɗan ɗane Sarkin Rahi Ahmadu, wanda shi a Sarkin Rahi na farko a Dosara ɗin. Sarautar Sarkin Rafi ta komo Dosara, ya zan ita ke Sarkin Rahi Ahmadu shi ke kula da Dosara ɗin da yanke ƙasar abin nan kamin a mai ta ƙasar Maradun ɗin lokacin Atto.
To, menene dangantakar Maradun da Dosara?
Na'am, da yake Maradun, ko da Alhaji ɗin na ya shigo Maradun, gari ce gaskiya mutanen da a ciki su ake ce makayatawa. To, wurin yaƙe-yaƙe Alhaji ya wace ƙasa garin, ya kama garin na Maradun, wanda yake 'yan asalin garin, waɗanda asalin masarautar garin suka tashi da nan suka koma Jangebe, suna kawo garin Jangebe a halin yanzu. Masarautar Jangebe a halin yanzu, asalin mutanen Maradun su suka kawo ta a halin yanzu. Kama so bayan ya ci Maradun ɗin, ta wannan damar ce samu ya sara Dusa, bayan cin Maradun ya sara Dusa.
To, a wannan lokaci da ake yaƙe-yaƙe, don ka yi bayanin ana yaƙe-yaƙe, shin ita garin Dosara ta taɓa zama cikin wani ayarin mayaƙa, ko kuma an taɓa kawo mata yaƙi aka ci ta da yaƙi ko?
Dama tun farko na magana, aka ce ma gari ribaɗi kamar wurin yanzu, wurin a cikin Sokoto, dama gari ne na ribaɗi wanda yake Sarkin Musulmi Bello ya sara wurin don shi kare mutanen Sokoto daga mutanen Gobir. Ya baro Sokoto zo na ya zauna don shi kare mutanen Gobirawa daga shigowa cikin musulmi a ƙasar Sokoto, a yankin Sokoto. To, shi ma a dalilin sare Dosara da Alhaji don shi kare mutanen Mahara da sauran Anka da sauransu daga shigowa cikin ƙasar Maradun, ƙasar Kai a wannan lokacin.
Na'am, to madalla. To, wato kenan Dosara bata shiga cikin wani yaƙi ba?
A, bata shiga cikin wani yaƙi ba, don dama gari ne wanda an kasara don a yi kariya ga mayaƙan. Eh, don haka an sara ta ne don a yi kariya ga mayaƙan da masu shigowa tsari cikin ƙasashen yankin musulmi kamar yadda aka abin nan a wannan lokacin.
To, a cikin tarihin Dosara, wane tasiri ne garin Dosara yake da shi a ƙasar Ƙaya Ko ƙasar Maradun ko kuma jihar Zamfara?
Babban tasiri Babban tasirin da ƙasar Dosara take ciki, ita ce gari na biyu na Turankawa, saboda bayan Mu'alledi da ya sara Ƙaya, to ba a sake sara wani gari wanda aka ce ma gari na Turankawa ba sai Dosara.
A Sokoto a wancan.
Saboda yan kan lura, ita Maradun ce ta an kai garin wasu ta ga yaƙi an ka ci ta. Magami kyauta an ka bashe ta lokacin Sarkin Musulmi Abdu Atiku, bayan an gama yaƙin Muhara. To aka ba sarkin, aka ba Alhaji Magami kyautar Magami haka. Don haka ita Dosara tsara ta yi, don haka wadda Mu'alledi tsara Ƙaya, to haka Alhaji ya tsara Dosara. Saboda haka ita Dosara a ita gari na biyu ga tarihi garin Fulani a ƙasar Maradun gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To da akwai wata sana'a ko wani aiki da aka san mutanen Dosara da shi?
Kwarai da gaske, babbar sana'a su manoma ne. Manoma ne, kowane irin nau'in noma, na lambuna ne, na noman kayan aikin rani da aikin damana. Wannan ita abubuwa suna su. Sannan makaranta ne na Ƙur'ani, malamai ne na makarantar Ƙur'ani ne a wurin. Kowa ya san su, kuma garin ya yi suna da wannan karatun. Daga garuruwa daban-daban ana tahowa nan ana ɗaukar karatu.
To ka ce ta shahara wajen aikin noma. Kamar da me da mene mahi yawan ababen da ita Dosara take?
To bisa gaskiya, abubuwan da ake nomawa, babban abin da an kai noma su in shi akwai ga damana gero da dawa da wake da gyada. Amma noman rani da albasa da tumatur da ata, duk wani abin da ake noma na kayan abin ga kayan ɗaya na rani haka, to muna noma su a Dosara. Sannan mun shahara ga magana kiyi, masunta ne, akwai masunta ciki sosai.
To wata magana kuma ita ce, wani ƙarin bayani za ka wa masu kallon mu dangane da tarihin masarautar ita Dosara? Wane ne sarki na farko, wane ne na biyu, har ya zuwa lokacin ka?
Na'am, kamar yadda nake faɗa, farko wanda shi Allah ya kaddara shi sara Dosara shine Sarkin Rahi Alhaji Muhammadu Alhaji Dan Mu'alledi, Mu'alledi dan Sarki Musulmi Bello. To bayan ɗagawar shi, bayan abin nan ɗin shi, an kaba ɗan ɗane Sarkin Rahi Ahmadu, shi ya fara zama Sarkin Rahi a Dosara, shi a Sarkin Rahi na farko. Bayan Sarkin Rahi Ahmadu ya rasu, ɗan ɗane Sarkin Ƙaya Abubakar, Sarkin Rahi Abubakar ya yi sarauta Dosara shekara 20. Yana sarkin rafin Dosara an kai mai Sarkin Ƙayan Maradun. Bayan ya
Bayan an ci
bayan Maradun ta koma hedikwata ta biyu, don da ƙasar Ƙaya a hedikwata. To lokacin Sarkin Ƙaya Atto, sai saboda shi an Maradun, bayan Alhaji ya ci Maradun, Atto ya kawo kanin shi ya aji na kanin shi ne wasu ɗaya wasu ɗaya, ya kawo shi na ya aji. To bayan Allah ya ma Alhaji rasuwa, Atto ya gade shi, bai koma Kai ba, sai ya zama ne na Maradun. To zaman shi Maradun, sai canza sunan sarautar daga Sarkin Rafi zuwa Sarkin Kaya. Ya ɗauki ɗan ɗane Ahmadu, ɗan ɗan Alhaji, babban ɗan ɗan Alhaji, ya kawo shi Dosara a matsayin Sarkin Rafi. Shi ya sa sarautar Sarkin Rafi ta dawo Dosara. Ida ita a sarautar su ƙasa Kai gaba ɗaya. To daga baya, bayan a toya wannan canji, an kamar kai da ita Dosara, Sarkin Rafi ko Dosara, wanda yake shi a Sarkin Rafi Ahmadu, sarki na ɗaya kenan. Bayan Ahmadu sai Bubakar ya gade shi, wanda yake Sarkin Kai Abubakar yana Sarkin Rafi ya shekara 20, yana Sarkin Rafi ta Sarkin Kai Maradun, shi ma ya sake shekara 20 zuwa 21 a Maradun. Bayan wannan, bayan Abubakar Abdullahi ya gade shi, Sarkin Rafi Abdu. Bayan Sarkin Rafi Abdu, shi kuma Sarkin Rafi Sule ya gade shi. Duk waɗannan ɗayan Ahmadu na. Bayan Sarkin Rafi Sule, Sarkin Rafi Hayatu ya gade shi. Sarkin Rafi Hayatu bayan ya rasu, Sarkin Rafi Mu'azu ya ɗauka. Bayan Sarkin Rafi Mu'azu, Sarkin Rafi Shehu ya ɗauka. Sannan ni na gadi Sarkin Rafi Shehu shekara ta 2006 ko 2006.
Madalla. To akwai magana da ake cewa Sarkin Kaya Abubakar ya yi hijira zuwa ƙasar Jangebe. Ko za ka ɗan yi mana ƙarin haske akan wani?
Ba magana hijira ba ta ga lokacin, duk lokacin da basaraken da Allah ya kaddara yana sarki an kashe shi, to ana canza shi daga garin nan a mai sai wani gari. Shi zai zaɓi garin da kai ne. Saboda haka lokacin da kaddara Allah ta sa an kafi da Sarkin Kaya Abubakar daga sarautar Sarkin Kaya, ya zaɓi ya koma Jangebe gidan uwa ta, dan yan uwan uwa ta na can. To shi ne sa aka mai shi Jangebe, kuma can ya rasu, yanzu haka kabari ne na Jangebe.
Akwai wata bindiga a lokacin Da ake naɗa sarki wadda ake bayarwa a garin Dosara. Kuma kamar akwai tarihin da ya nuna cewar akwai wata bindiga wadda ta Dosara ce, kuma yanzu haka tana ƙasar Birnin Magaji. Shin ya gaskiya wannan magana?
To, abin da a gaske magana, ni na san ba bindiga ake bai mu ba. Abin da a gare mu takobi. Kuma takobin nan an ce na Alhaji ne, Sarkin Rafi Alhaji wanda ya sare Dosara ɗin nan nashi ne. Bayan ya rasu an ka bar shi gado ga ɗan ɗa ne, Sarkin Rafi Ahmadu. Kuma yanzu haka batun da ake takobin yana garan ni, duk wanda ya Sarkin Rafi shi za a kai ma shi, shi zai riƙa. Don haka yanzu batun da ake takobin yana gida na, yana ɗaki na yanzu haka.
Na'am, to madalla.
Eh, don haka ba magana bindiga wai da magana takobi ne. A takobi ko shi aka yi mu.
To madalla. To mai girma Sarkin Rafi, za mu ɗan dakata mu sha ruwa. Daga nan sai mu sake dawowa mu karkashe wannan hira ta.
Jama'a da Allah ya tabbatar da alheri. Allah saka da alheri.
Mu zamo masu kallon Standard Voice, nan tasha ce mai matuƙar amfani a gare mu. Ga shirye-shirye don ilmantar da yara kamar mu.
Ko da ma can mu Standard Voice ita ce abin alfaharin mu.
Gaskiyar ka, baba. Menene gaskiyar maganar ka?
Da kyau, zan yi magana. Al'umma ya kamata su fahimce ni. Standard Voice tasha ce da za ta baka farin ciki. Dukkan wani baƙin ciki naka ya fece. Kai dai kawai kasance da mu dare da rana. Baka da damuwa. Standard Voice suna da shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa sosai. Musamman ma za ka samu kulawa tamkar yaro hannun mahaifiyarsa. Ilmantarwa, nishaɗantarwa, tunatarwa. Sai dai ka sani, tashar mu ta kowa ce.
Me kake nufi da haka?
Ina so in ce Standard Voice.
Kamar yaya? Yi man cikakken bayani don in fahimci abin da kake nufi.
Akwai shirye-shirye don yara, akwai kuma na manya-manya. Labaran duniya da sauransu duk zaka samu. Awa 24 babu kyakkyaftawa. Kowane lokaci, dare da rana, safe da yamma. Wannan shine yasa suka zama na ɗaya da ba su da wari. Standard Voice, bridging the gap.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan hira ta musamman da mai girma Sarkin Rafin Dosara, Alhaji Yusha'u S. Rafi. Za mu ci hira tamu za ta ci gaba domin mu ƙara sani game da tarihin garin Dosara da kuma ainihin yanda dangantakar shi take da ƙasar Maradun. A ranka ya daɗe, muna maka barka da dawowa hutun rabin lokaci. To madalla. A ranka ya daɗe, muna magana game da ainihin takobin da ake ba sarakunan Sarkin Rafi na garin Dosara. To shi yanzu wannan takobi, a da ka yi bayanin cewar na Dosara ne aka kai Maradun, kuma daga ƙarshe aka dawo da shi Dosara. Shin an yi wata yarjejeniya ne cewar a dawo da shi Dosara, ko me ya faru?
Dama ka san ga ka'ida, tunda shi wanda a sarkin na, kamar yadda na faɗa ma, masarautar Dosara, asalin Sarkin Rafi, shi a Sarkin Rafi, shi ke riƙon ƙasar Maradun gaba ɗaya. To a lokacin ana ce mata ƙasar Ƙaya, wanda yake kamin ta dawo Maradun, headquarter ta dawo Maradun, zamanta na farko a Ƙaya kenan. To lokacin shi Sarkin Rafi Alhaji shi a Ƙaya. To babban ɗan ɗa ne shi a Sarkin Rafi Ahmadu. Kan nan shina tare da ƙane ne Attahiru, wanda ake ce ma Sarkin Ƙaya Atto, wanda shi ya canza masarautar da headquarter da sunan mazaunan masarautar na farko da sunan masarautar na farko ya canza shi. Aka ɗau da bayan an cimma Maradun, an yaƙi, an ci Maradun, an ja mutanen Maradun sun koma Jangebe. To Sarkin Ƙaya Atto shi aka kawo nan a matsayin shi a ƙanin Alhaji, ya kawo shi ne tsaya a matsayin wanda ke kula da garin Maradun. To ana nan sai gashi Allah ya ma Alhaji rasuwa. To maimakon Atto ya koma Ƙaya, sai ga ba zai iya koma Ƙaya ba, sai ya zaman shi Maradun. To sai ce ya canza sunan abin ga sarautar zuwa Sarkin Ƙaya, alhalin sunan nan su mutanen Jangebe shi adda sarautar su, mutanen asalin yan mutanen ƙasar masu Maradun ne su adda sarautar Sarkin Ƙaya. Ko yanzu in ka dibi Jangebe, Sarkin Ƙayan Jangebe ake ce mata. To asalin sunan nasu ne. To sai a canza daga sarautar daga Sarkin Rafi zuwa Sarkin Ƙaya. To kuma sai zama ne Maradun. To sai ɗauko ɗan ɗan Alhaji, babban ɗan ɗan Alhaji, ya ba shi sarautar Sarkin Rafi ɗin, ya mai kai da shi Dosara, ya zauna Dosara a matsayin Sarkin Rafi. Don haka ga takobin wannan na Alhaji, Maimakon Atto ya riƙa shi, sai ya ba ɗan ɗa ne, ɗan ɗan Alhaji ɗin, ya ce ya riƙe shi can a wuri ne. To a wannan, daga wannan lokacin shi na sa duk basaraken da ya sarauta Dosara, wannan takobin shi za a bashi.
Na'am, na'am. To a wace irin kabila ce ta ƙunshi mutanen al'ummar Dosara?
To dama kabila dai tabbata ta Hausawa ne gaba ɗai. Sai su Turankawa da sun ka iske waɗanda su adda garin, Fulani kenan. Su asalin su adda nasara garin, su adda shi. Sannan da waɗanda taunan daga mahi yawan su ma mutanen makwabta ne, irin su Makera da sauransu, sun ka zo sun ka sake haɗuwa nan. Daga wannan lokacin in an tunda ana cikin yaƙe-yaƙe, za ka iske gari yana kamar yar tunga haka, to za a nuna mai cewa ba za mu iya kariyar ka ba in wani abu ya taso, amma in kana son mu kare ka, taso ka shigo cikin mu, ka zauna tare da mu. To a wannan ne gari ya faɗi da zan mutanen da annan mai yawa Hausawa ne.
To akwai bayanin da aka yi cewar ko Shehu Dan Fodiyo ya taɓa shiga garin Dosara?
Da shiga ya wuce, ai kasan tun da lokacin wannan lokacin jihadi din ana bi a wuce, a yi bi a wuce kaga, amma garin da ya zanna bisa gaskiya shi a Faru. Faru ya zanna, Faru ya daɗe, ya wajen shekara 4 Faru kame shiga ya wuce gaskiya, shiga ya wuce.
Bayanin da ya yi game da Dosara a lokacin da
Dama ka san irin waɗannan dama duk lokacin da masu albarka sun ka zo ga wurare, to za su yi ma wuraren su addu'a ta gari, ko ba haka? Duk lokacin da sun ka zo ba su taɓa wuce su ba ce sai su yi ma wuraren na addu'a ta gari. Shi da sa muna tunanin addu'a da an kai muna shi a wancan lokacin ba, mutanen mu suna ganin babu ma wani musaki, ba mu da wata musakanta, aka ga addu'ar lahiya ce an kai mana, babu matsalar ciwo, ba mu samu, babu kurma, ba makaho, ba mahaukaci, kowa lahiya lau yake. To shi yasa mutane ke tunanin kamar wannan addu'a ita ce an kai mana ta lahiya lau muke, babu da matsala kuma ga abin da.
Haka ne. To madalla. To a ranka ya daɗe, ban sani ba ko daga ƙarshe wani kira za ka yi ma al'ummar ƙasarka ta yadda za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali?
To alhamdulillah, kamar yadda an ka sani, mu jihar Zamfara mun shigo cikin matsaloli masu yawa, wanda yake ƙasa ta ƙasar Maradun gaba ɗaya ko Maradun Local Government gaba ɗaya, babu garin da bai tashi ba, babu garin da ba a samu matsala ba gare shi. Amma cikin ikon Allah ya tsare min Dosara, ko kiyashi ba a taɓa kashewa ba. Duk rigimar da aka yi an gama da Dosara da kewayenta ƙasar ta, ko kiyashi ba a taɓa kashewa ba da sunan wannan rigima ta bandit da sauransu. To haka muke fatan ci gaba, saboda kullum muna yi kanmu fatan alhairi na aiki na alhairi da muke a kan shi, kuma kowane lokaci muna tare da fata ta alhairi ga al'ummarmu cewa ci gaban da muke samu, kamar yanzu kai kan kai yanzu samun ka ci gaba ne ga ƙasar Dosara. An fahimci wannan? Kuma wannan fata ta alheri kenan wadda kila magabata sun kai mana baki ƙwarai, shine sa kullum abin da za mu muna samun ci gaba ne, ɗaukaka da ci gaba. Duk abin da ya tauna a sha ba za a same mu ciki ba. Duk wani abin da an matsala wanda ana a sha ba za a same mu ciki ba, sai dai a same mu ga abin da ake yabawa da abin nan da shi wani abu.
To ranka ya daɗe, baka gani watakila ko addu'ar Shehu Dan Fodiyo, kasancewar Dosarar tana gari kamar katanga ga ƙasar Kaya, watakila addu'ar da shi Dan Fodiyo ya yi na Allah ya kare ta, watakila shi yasa wannan rigimar da aka yi bata samu shiga cikin.
Ita yana yau ana iya cewa haka nan, tun da ka san shi ka'idar musulunci, addu'ar magabata kullum ana tafe da ita, kullum ana dawamammar da ita, ana tafe da ita akan wannan. Tunda dama kamar yadda faɗi, asalin garin an tsara shi domin kariya ga kowane irin matsala wadda za ta shigo cikin wannan ƙasar tamu ta wancan lokacin ta Kaya. To kaga yanzu ko an ce wannan addu'a tana tare da mu, za mu ce eh, lalle ita ce a tare da mu. Sannan kuma mu kan mu ba mu bari ba, ba mu kawo wata, ba mu samu wasu matsala ba. Abubuwan da muka saba na karatu na mina ne duk ana na ana yi. So saboda kaga ba mu fata cewa wannan addu'a ba ta cikin, ba mu fata abubuwan su walwale, tunda mu kusan mu kaɗai haka nan cewa abubuwa duk in sun zo ba za mu taɓa samun wasu matsala ba ga irin wannan abun. Don me? Saboda mutanen da a cikin mai yawa mutanen kirki na.
Gaskiya ne. To wani jan hankali za ka yi ga al'ummar ta Dosa?
Babban jan hankali da nake kullum, a ilimi shine fitilar duniya. Da ilimi na kafa garin nan, kuma ilimi ake ƙoƙarin shi zai ɗauka shi. Duk wanda ba shi da ilimi to ya lalace. Domin abin da ke faruwa yanzu, an fara ganin aya daga gari hakai. An sani cewa Mu muka zo, mu an yan makaranta na farko lokacin da an ka fara boko, kowa na kyama ta mu yan boko na farko a Dosara. Mu muka fara buɗe firamare ɗin nan, muka kai har matsayin da ake ciki yanzu. To ana nan ta hanyar ka, Allah cikin iko ne, ka ɗan fara aiki part time aiki a Rima Radio, kana gabatar da 'yan wasu shirye-shirye, kana haɗe Ibrahim Magaji, Ibrahim Magaji. Ni da kaina ni kira ka, ni ce ma ka bar magana Ibrahim Magaji ɗaya ba taso ba, ka sa Dosara, Ibrahim Magaji Dosara. Ka riƙa can bai da ita. Don mi? Saboda mu ne waɗanda za mu ɗaukaka garin. To tun da Allah ya kai ka inda za aka ganin sunan garin na iya taya, to ka saka garin ya a wuce da shi. An fahimci wannan? To Allah cikin iko ne, kana nan kana nan, Allah ɗauke ka kai ka BBC. To dai kai BBC gaba ɗaya, sai garin ya ta gaba ɗaya. An fahimci wannan? Purposely saboda Ibrahim Magaji Dosara. Duk wanda shurari BBC zai ji wannan, duk wanda shurari BBC zai ji wannan. To yau gashi kuma Allah cikin iko ne an taho an shigo gwamnati, kai an mutum na farko wanda ya fara samun mukami a cikin gwamnati a Dosara misali. Don mu ne yan boko farko, kuma kai an na farko da ka fara samun mukami na farko a cikin gwamnati. To ana nan kuma sai gashi Allah cikin iko ne ka zo ka kawo gidan talabijin wanda yake gashi na yana tafiya cikin ƙasa, wanda yake kuma da sunan Ibrahim Magaji Dosara, kuma Dosara ita ce an gaba akan haka. To kaga wannan babu abun da haddasa shi in ba ilmi ba. Akwai yannan mu suna canza ne, babu wanda ya san abin da yake. An fahimci wannan? To amma da Allah ya sa aka samu karatu, sai abu sai ɗaukaka ta shigo. To shine kullum nake kira ga mutanen mu a rungumi ilimi, a yi karatu, kada a damu da rashin aiki da ake ciki. Duk yadda mutum ka son ka, in ba ka da takardar na, aikin banza ne. Sai kana takardar nan kan za ka dan samu abin nan. Don haka kada a damu da rashin aikin, a zo a yi karatun, a riƙe takardar. Kada a damu da duk wahalhalun, tunda mun ba a san wahalhalun da mun fuskanta ba. Tunda lokacin da nake college administration, daga Tudun Wada nake tafiya Farfaro ƙasa da sahe, da tafiyar ko da Dosara ta kai colony. Bani bi ma lecture din mu ta tafin rasa ta nikai don ƙarfe 8 mutumin ke ta. To kamin in kai 8 ta wuce, an gama. Daga Tudun Wada zan tashi je ta administration. To saboda haka kaga yan wahalar da annan shi yake wada musu. Yanzu mutumin Dosara zai tashi ta polytechnic Mawara, me an wannan lokaci wurin in ka tashi ƙarfe 6, kamin 7 kana Mawara, ko ƙasa ka tafi, kamin 7 kana polytechnic. To me zai sa ka tsaya ganin sai kai kaza, kai kaza? Sai ka lallaba ka wuce kai karatun ka hankali kwance. Saboda haka in an ka ƙarfafa wannan, muka ƙarfafa karatun nan, to abubuwa za su. Yanzu gashi an samu gwamnati Maradun, to na waɗanda za su zo su a sa su riƙe wurin suna sun karamta fa ne, saboda an ga babu aiki, sai mutane sun ka yayi makaratu, sun ka hashe, sun ka bar karatu. To gashi lokaci ya yi mutane su hana abin ya yi karamci, dole yanzu a tashi a ta ɗaukowa da karatun din. To saboda haka fatan da nake musu da kiran da nake musu cewa yadda so ga mun hankure mun yi karatun nan kuma ya umfane mu, to su ma yaran nan su hankure su ci gaba da karatun nan, insha Allah zai umfana, duk wanda ya shi zai umfane shi.
To ranka daɗe, muna godiya.
Tana godiya ƙwarai. Kuma ina muku fata alheri, ina ma gidan talabijin naka fata alheri, kuma mutanen Dosara suna ma gidan talabijin naka fata alheri. Muna fata Allah ya sa ya kowane gidan talabijin a duniya. Muna yi maka fata Allah ya sa shi ya kowane gidan talabijin a duniya ɗaukaka. Assalamu alaikum warahmatullah.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan hira tamu kenan ta musamman wadda muka yi da mai girma Sarkin Rafin Dosara, Alhaji Shehu S Rafi, wanda kuma ya albarkaci wannan gidan talabijin, ko kuma in ce ya zo ya kawo ziyara domin ya sa mana tubaraki a wannan tafiya tamu. Da fatan Allah Ubangiji wa Ta'ala ya ƙara ɗaukaka mu, shi kuma Allah ya kare mashi mulkin shi, Allah ya ba da yawancin rai da ɗaukaka, Allah kuma ya sa ya ci gaba a kan sarautar shi. Sunana Ibrahim Dosara.
Bako, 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 sallah.